Duk da kasancewar kafafen yaɗa labarai da wasu daga cikin ma malaman addini sun shagaltu wajen yin magana game da gasar kofin duniya wanda aka gabatar a ƙasar Qatar, ban yi magana a kai ba, tare da cewa aikin wannan tasha tamu shine kawo labaran ƙasashen waje, musamman abin da yake da alaƙa da addini. Aba ce kwata-kwata da take nesa da addini. Gayar abin da za a faɗa game da bal, akwai nau'in da zai halatta, akwai nau'in da zai haramta. Idan ta ci ta shiga, ta haramta. Idan motsa jiki ne kawai mutane suke yi. Duk da haka, yanayin bal ɗin da ake yi yanzu a duniya wani abu ne wanda malamai da yawa sun yi suka game da manufofin da ke ciki da kuma yadda ake gudanar da tsarin wato ita gasar kofin duniya. Da yawa suna ganin caca ce, kasancewar ana sa kuɗi ne waɗanda suka ci su kwashe. Duk da yake wasu suna ganin cewa ba zai zama caca ba, amma dai abin da mafi yawan malamai suke a kai, irin wannan bal ɗin ta ci karo da addini, kuma abu ne wanda yake na haramci, musamman a wanda da zai shagaltar da mutane daga ambatan Allah, shagaltar da mutane daga haƙiƙanin addini. Lokacin da za a yi sallah ko wani abu ne na addini, daidai lokacin za ga ana sa wannan wasan ƙwallon ƙafa. Da yawa suna ganin ma wannan bal ɗin wata ƙofa ce ta a ƙulla soyayya mai ƙarfi tsakanin kafiri da musulmi. Wannan dalilin ne yasa, ko in ce waɗannan dalilan suna cikin dalilan da suka yi tasiri da suka sa malamai da dama suka haramta wannan ƙwallon ƙafa ɗin. To amma sakamakon na ci karo da jawaban Sheikh Abdulmuttalib Gidado, sai na ga cewa abu ne mai matuƙar kyau a gabatar da kalaman malam, musamman a cikin fatawar da malam yayi a bayan da za a raba matasa da ƙwallon ƙafa a irin wannan lokacin. Shi yasa Qatar ta duba maslahar ta fito da wani tsari wanda mutanen da la'alla in ta wajen karatu ne zaka ce su taru, ba za su taru ba, za su saurare ka ba, dama ba musulmai ba ne, wasu kuma musulmai ne, addinin sun ya ɗan yi rauni a zuciyarsu. Na gayyato malaman addini kamar a Sheikh Umar Abdulkafi da ainihin Dr. Zakir Naik da wasu daga cikin malamai za su gudanar da addini, su yi wa'azi, a karanta Qur'ani. Har ma aka gabatar da wani matashi mai suna Abdul Fattah, wanda matashi ne mai nakasa, wanda an ce haka aka haife shi tun yana cikin mahaifiyarsa. Likita ya tabbatar wannan ɗan bashi da lafiya, in ta amince a zub da cikin, amma ta ce ita bata yadda ba, a ba mata ɗanta, kuma ƙarshe ta haife shi ya zo kamar bashi da, amma tare da haka ta yi masa tarbiyya, ta bashi ilimi, ya zama gwani a karatun Alkur'ani, ya yi karatun Alkur'ani a filin, wanda waɗannan abubuwan sun ja hankalin duniya. Wannan shine wannan matashi yana masa wasa, ya gashi nan a zaune akan kekensa. Wani babban abin mamaki da za ku gani, yadda wannan matashin yake tashi gaba ɗaya rabin jikinsa babu, amma haka yake rayuwa kamar ba shi da kwankwaso, abin da ya ƙasa kwata-kwata ba shi da ƙafa. Bari ku gani yanzu zai ɗaga, ku ga abin mamaki.
يعطيك العافية، شلون طيب؟ الله يسلمك عنك، شلون صحتك؟
أذكرك فيه.
أنا ايش دراني، أنا معاكم قاعد.
تعويذة كأس العالم نسخة.
ها؟ إيه يعني ما قاعد معاكم، لو قاعد معاكم بحفظها.
شوف خلاص ها.
يعني لا الحين عدل عدل.
ايش رأيك؟
يا تحت الأرض.
دقيقة واحدة. ها، وتسوي كذي عشان تو بيصير سيده وتمشي.
إيه.
Musamman abin da ita ƙasar Qatar ɗin ta yi na hana ba wa baƙi masu zuwa gurin wato masauki waɗanda suke 'yan auren jinsi, tare da irin suka da ta fuskanta da tsangwama da ta fuskanta daga wasu daga cikin ƙasashen Turai. Hakika wannan abin ayaba ne, musamman da aka ce sakamakon wa'azin da Dr. Zakir Naik yayi, mutane da yawa sun karɓi musulunci, har ma suna cewa mutum 500. Hakika wannan nasara ce ga addinin musulunci. Sai dai duk da wannan ƙoƙari da Qatar ta yi na sanya ƙa'idoji, daga cikin ƙa'idojin da ta sanya har da hana shan giya, to amma kuma wasu rahotanni sun yi nuni cewa ta ƙarƙashin ƙasa Qatar ɗin ta janye domin bakin an halarta musu da giya kamar da suke buƙata sun sha, domin ba zai yiwu a hana su komai da komai ba, kasancewar da yawan su ba musulmai ba ne, wasu ma maguzawa ne, ba su da addini. Sai aka yi amfani da wannan damar, aka duba maslaha, aka shirya, aka karɓi wannan bakunci na wannan taron gasar ƙwallon ƙafa, kuma hakan ya zo da alfanu kamar yadda malam ya bayyana a cikin bidiyon. Kai tsaye bari in sanya muku bidiyon malam domin ku ji kalaman da ya yi waɗanda suke da matuƙar muhimmanci.
Shi yasa yanzu za ku ji ana ta dabir-dabir tsakanin ka'asil alam World Cup da ake yi a Qatar. Da yawa daga cikin malaman Qatar da suka yi musharakar wa'azi, suka yi musharakar su tari baki, aka yi sponsoring ɗin sama da mutum 30,000 mutane, aka yi musu training, ko malamai ne, ba fushi, ba jin duk abin da ko bature ko naushin ka yayi, sai dai ka ce masa sorry, ka faɗa mishi. Da wannan ayar da yawa daga cikin malaman Qatar suka kafa, ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah.
Shi yasa kaga da aka zo stadium ɗin nan ta cika, yayin da a ka'idar duniya manyan mawaka ake kawowa. USA 94 Jennifer Lopez ta yi wa France na Mariah Carey, waɗannan manyan-manyan mawaka ɗin su ne aka kawo suke yi, su Madonna su suke zuwa su yi waƙa. Amma su suka ce to su kuma dama a ka'idar dokar FIFA ɗin kai za a ba, me kake so ka yi? Kaga ba su isa su canza a Qatar ba, tunda duk ƙasashen a tarihin World Cup ko ta ƙasa haka ake bata. Da aka je Rusiya, ai da aka ce wani me kuke so ku sanar a matsayin risalar ku, kaga ai su abinda Rusiya suka ce kawai ya zamanto gender equality, ba mace ba namiji. Duk toilet din suka ce ba za ka ce women toilet ba, men toilet, ɗaki da komai da komai da menene duk suka yi. Brazil sun faɗa, ina ne kowa suna faɗa. Su kuma France da suka, Qatar da suka zo suka je su tallata musulunci. Da aka suka zo filin aka yi kiran sallah, aka yi wa'azi, aka yi komai, ya zamanto an kirkiri masallatai, an kirkiri lasifikoki na kiran sallah, an yi menene, an yi menene, kuma gashi kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, mutane suna musulunta kullum. To da wannan fiqihun suka yi, duk da yake wasu daskararrun malamai ba za su gane ba, haka za su ce ta yaya za ka yi bal. Lokacin da aka zo da irin wannan a Sudan, muna Sudan an yi rigima, mu kan mu da muka yi ta rigima da malamanmu akan wannan. Da muka ga na sha faɗa, aka sa minista na sport babban malami kawai aka ayyana, jaridun ƙasar dariya suka rinka yi. Kamar yanzu ne fa anan gwamnati za ta sa sai ta samu ko Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ko Malam Abdullahi Pakistan ko Balalau ko wani abu, sai a ce shine minista na sport. Ya za ku ji? To za mu ji ba za mu ji daɗi ba, amma su haka suka yi, kuma ya amsa ɗin ministan sport. To me za ka yi kai a ministan sport? Ya fara kawo yadda dressing ɗin ɗan ƙwallon zai kasance, da yadda za a je stadium, kowace stadium ta yi masallacin juma'a, ko na mu'askar da asuba a zauna, in kuna son cin nasara a yi izubi na ƙur'ani sai Allah ya ba mu nasara, in za a yi sallah a yi sallah domin nasara. Sai duk ya kawo wannan cikin ƙwallon ƙafa. Sai ga 'yan ƙwallo suna zikiri, suna sallah, suna tsayuwar dare, suna azumin nafila, suna menene, duk irin haka ya jozo. To wani ba za ka iya fahimtar haka ba kai. Su ko suna ganin haka su akwai abin da suka ce mana, malamin mu yake ce mana, ku ba ku sani ba, akwai abin da dole ko kaƙi ko kaso sai an yi. Duk addininka da duk ayarka sai musulmi sun yi, to ya za ka rage musu kaifin? Duk bala'inka sai an yi bal ɗin nan, duk wa'azinka, duk masifan in ka tara ma kana ta wa'azin bal, ƴan ƙwallon ka tara, da an ce Madrid tana yi wani bai zuwa ma darasinka. Kuma duk sunnarsa kaga ahli sunna giredi, amma aka ce mansassa tana wasa sai ya je, ba wani abu da zaka tsayar da shi. Tarawihi ba ta hana shi, tahajjudi ba ta hana shi, sallar juma'a ba ta hana shi, jam'i bai hana shi. To ya zaka yi da wannan? Shikenan sai ka sallama shi kayi asararsa, sai ka sallama shi kayi asararsa. To su wannan malamai sai suka ce muna da fiqhun mu ɗauko shi, ko dai ba mu hana shi ga baki ɗaya ba, mu sa mushi wani akhlaq na musulunci, sai ka ga yayi. Kuma kun ga Abu Tureka, ko ya san Captain Abu Tureka, captain ɗin Misir, Abu Tureka na Al-Ahli. Wannan Abu Tureka ai ramzi ne a musulunci, kuma ɗan bal ne, kuma aikin da yawa makarantun tafis da ya gina, abubuwan da ya yi na musulunci, wannan kawai sai dai ka ce ɗan bal ne. Sannan da abubuwansa da shi kansa yanda ɗabi'arsa da yake bal ɗin ya sa da yawa wasu 'yan bal sun fita daga shashanci. Ya fi iya bal ɗin da duk duniya ana neman shi. Ingila Premier League suka neme shi, Serie A suka neme shi, mene duk waɗannan links ɗin na Turai sai da suka nemi Abu Tureka, amma ya ce bai zai je ba. Aka tambaye shi, ya ce shi bai so ya fita daga jawu waiza ta musulunci, bai san ya zai da imaninsa ba. Yayin da ya fi kowa bal a Afirka, sanda ya zama best player a Afirka, duniya tana kallon Abu Tureka, aka sa mushi tsadan miliyoyin daloli a sati, amma ya zubar da su, ya ce a Misira zai ƙare.
Mun ga ɗan wasan da Bayern Munich ta ɗauka wanda ya ce ba zai je shiga ba, zai je ba sai an yi masallaci a stadium, kuma aka yi masallaci, kuma yake zuwa ya yi sallah. Da yawa wasu masallacin suke zuwa don su gan shi, daga nan suka musulunta. Kanoti, ɗan wasa a Ingila da yake zuwa ya je ya share ban ɗakin masallaci, da yawa Tura suka musulunta. Ga mai ɗaukan miliyoyin pounds a sati ya zo masallaci yana sharar toilet. Suka kira shi suka ce, "Kai billionaire, to ka bada kuɗi a yi." Ya ce, "Wannan aikin addini na ne, in na share shine zan samu lada. Shi yasa in na je na yi ƙwallo, sai kuma in zo daga cikin kafarar da nake so Allah ya mun, sai in rinka sharar toilet ɗin masallaci." To kaga wannan ka sa mushi wani abu na addini, kirisma ta addini. To su wannan tunanin su kenan. Shi yasa zaka ga duk abubuwan da ake a irin wannan ƙasashen, su Misir, su Sudan, su Qatar da sauransu, to zaka ga ya sha bamban da komai. Irin wannan bayanin da muku shi malaman su suke fahimta. Wanda ba wannan kuma sai ya gani cewa ai babu yanda zaka gyara abun banza. Matukar kwalla haramun ce, to ba wata kwalliya da aka mata. Ka yi sujjada ma duk zancen banza ne kawai, ka ma raina Allah. To shi kuma tunaninsa kenan, shi ma da fahimtarsa, sai ka ƙyale shi.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ba shakka mun yi murna da musuluntar waɗanda ba musulmai ba ta dalilin wannan da'awa, kuma wannan tsari da Qatar ta zo da shi abu ne da za a yaba, duk da kasancewar tushen abin ba mai kyau ba ne, to amma kuma kasancewar ya zama wata hanya da za a janyo waɗanda ba musulmai ba su shigo musulunci, kuma a rage wa wasu maƙiya addinin musulunci kaifin adawa da musulunci, hakika nan ma wata maslaha ce. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya taimaki addinin musulunci, ya ƙara ganar da waɗanda ba musulmai ba su gane cewa wannan addinin shine addinin gaskiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.